Yau muna maraicen ranar Asabar 22 ga watan Ramadan, hijira 1443, daidai da 23 ga watan 4, miladiya 2022 daidai. Wannan ita ce ranar da za mu ɗora inda muka kwana, kuma kamar shi ne ban kwana, domin gobe za mu rufe tafsiri kamar yadda bayani ya gabata. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ma abubuwan da muka tattauna albarka, ya ba mu ikon aiki da su. A yau karatunmu zai ɗora daga inda muka kwana a jiya na bushara da Allah yake ma muminai. Ya masu bushara cewa suna da aljannatai wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta, suna abin ƙaddara ma dawwama, kuma suna da mata waɗanda suke tsaftatattu. Sannan 'yan aljanna in sun shiga aljanna babu fita. To yanzu za mu tashi aya ta 26 daidai daga inda muka kwana. Saboda haka za mu tashi inna Allah la yastahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين.
To wannan aya kamar yadda za a ji ta, za a ɗauka ba ta da alaƙa da ayoyin baya a yanayin siyaƙinta, amma malaman munasaba, in an ce munasaba shine sai a ga meye alaƙar ayar baya da kuma wacce ake a kanta. Bayan da Allah ya buga misalai da muka ji a baya, mun ga akwai matsaluhum ka matsalin ladhi istawqada nara, wanda misali ne da ya gabata. Sannan mun ji auka sayyibin, auka matsali sayyibin shi ma. Saboda haka akwai misalin mamakon ruwa, akwai misalin hasken wuta. Duk wannan misalai ne Allah ya buga su kamar yadda na bayyana mana a lokacin nan cewa Allah kan buga misalai ne domin kusanto nesa da kuma bayyana maka abin da baka sani ba ta hanyar wanda ka sani, da kuma kambama ko kuma ririta ko kuma ƙanƙanta abu. A kawo ma sura abin da idonka bai taɓa gani ba ta hanyar wanda idonka ya taɓa gani. To sai munafukai da muka yi bayanin su suka zo ma ma'aiki alaihi salam suna ɗan ciwon bakin me yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake buga irin wannan misalai, me hikima kuma me yake nema.
Put down for my I'll come back now.
In zai buga misali sai ya tsaya buga misali da ruwan sama ko nara. To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa a wannan aya cewa shi Allah Tabaraka wa Ta'ala baya jin nauyi ya buga misali ga abu komin ƙanƙantarsa, in dai har da shi ne za ka gane, wurinka ne yake wani abu daban, shi Allah komi ma halittarsa ne, komi shi ya samar da shi.
Saboda haka ba ƙarami ba babba a halittun Allah, idan Allah ya ga zai ma amfani ya yi amfani da shi. Ba ku ga idan Allah ya tashi galabaitar da wasu bayansa ba, sauro sai ya ishe su. Ka ga mutum har mutum gibjeje, amma sauro ya galabaitar da shi. Jikin shi na ta karkarwa, yana fama da malaria, in ya ci ya yo amai, in an magana sai a ce sauro. Kenan ɗan adam dan rauninsa ko sauro ma ya fi ƙarfin shi. Akan haka Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan. Allah Tabaraka wa ta'ala baya jin nauyin buga misali da kowane irin abu ne. Matsalan ma ko yaya misalin yake, in yayi girma ko ya kai sammai da ƙasai da al'arshi, Allah zai buga misali. In yayi ƙanƙanta ko bai kai sauro ba, Allah zai buga misali. Shi ya ce ba'udatan fama fauqaha, sawa'un ba'uda ne, abin da ake ce ma ba'uda shine sauro. Ma'ana komin ƙanƙanta shi ko da kamar sauro ne, wanda Hausa takan ce ƙarami kamar sauro, ko siriri kamar sauro, ko mara ƙiba kamar sauro, ko gashi nan bai cin abinci kamar sauro. In ana son a nuna mutum bai kai ko ina ba, ko kuma ya cika ƙanƙanta, ya cika shafal-shafal. Saboda haka Allah sai yake ba mu labari cewa ya sanya misali da sauro ko abin da bai ma kai sauro ba, fama dunaha, ko abin da ke sama da sauro, fama fauqaha, duka wannan baya ma Allah wahala. Allah baya ganin shi wani abu daban. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. To sai Allah ya ce amma shi misali duk lokacin da aka buga shi, fa ammal ladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allah bi hadha mathala. Wanda ba musulmai ba, ba za su iya gane manufa ba da hikima. Fa ammal ladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Mu'minai za su san cewa wannan misali gaskiya ne daga Allah. Saboda haka za su gane hikima da maslaha da abin da ake nufi, shi yasa aka buga wannan misalin. Amma kafirai sai su ce ma za a rada Allahu bi hadha matsala. To kuma menene Allah ke nufi da wannan? Ba tambaya ba ta neman fahimta, a'a, tambaya ta nuna kai abin da har kuma sauro. Shi Allah ya rasa da mai zai buga misali sai sauro. Sauro wulaƙantacciyar halitta mai rayuwa cikin datti da ƙazanta da kwazazzabo da kwata-kwato. To muminai sun ce sun fahimci komi daga Allah, sun yi imani, amma kafirai kun ji abin da suke karkata a gare shi. Sai Allah ya ce yudhillu bihi kathira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari cewa da dama na ɓacewa da irin wannan ayoyi da Allah yake kawo su don ka fahimta. Kamar yadda akwai kafiran na ƙwarai da su kuma yahdi bihi. Wa ma yudhillu bihi illa al-fasiqin. Babu waɗanda suke ɓatuwa da shi sai fasikai, ma'ana waɗanda zai zamanto sun fita daga yi ma Allah ɗa'a, sun kama tafarkin wani sarrai. To wannan aya, tare da cewa mun ji ta a dunkule, tana nuna mana cewa kunya Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kore ma kanshi ita akan buga misali. Amma kuskure ne wajen karatu ma ka tsaya inna Allah la yastahi, kamar Allah baya jin kunya. Idan baka faɗi sauran ba ya zamanto sabo. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala la yastahi min al-haq.
Ƙyale shi, kunya dukkan ta alkhairi ce. A yau da muka wayi gari marasa kunya, baka kunya kowa, ko dan muna cikin garin kazo na zo, ba kai ka kawo ni Abuja ba, me zan ji nauyinka? Zan yi komi gaban ka, ban jin nauyinka. Wannan ba koyarwa addini ba ce. Asali alaihi salam cewa yake, kamar yadda Hassan dan Ali ya ce ya haddace daga bakin kakansa yawan abin da yake cewa idan lam tastahi fasna ma shi'ta, in baka da kunya to aikata abin da ka ga dama. Shi yasa irin yadda zaka ga yau mata ba kunya, maza ba kunya, matasa ba kunya, wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Hasali ma rashin kunya siffa ce ta ɗan wuta. Don haka ake son ka siffantu da jin nauyin al'amura. Idan kana yin abin da kake nuna babu wanda ya isa ya ganka ko ka ji shi, ko da Allah ne, ka ji nauyi, to ka kai wani mataki wanda yake na halaka. Allah da kanshi yakan yafe ma bayinsa masu laifi, amma suna jin kunya. Kamar yadda ya ce, kulla ummati mu'afan illal mujahirun. Dukkan al'ummar annabi Allah zai yafe masu laifinsu ko ba su nemi gafara ba idan ya ga dama, sai dai banda masu tallata laifinsu. Mujahiruna shine mai yi gaban kowa ya ce duk uban da ya isa ya magana. A unguwa bai jin nauyin kowa, a gari wanda ba wanda ya isa. Su wanda ya zamanto haka akwai matsala. Nan da Allah ya ce inna Allah la yastahi, yana nuna maka cewa Allah na siffantuwa da kunya akan wasu abubuwa da dama, amma akan gaskiya Allah baya daga kafa. Ya ba za ka siffanta Allah da kunya ba, alhali kunya siffa ce ta kamala, Allah kuma siffofin shi dukansu na kamala ne. Saboda haka mun ji wannan fasa ayan, insha Allah bayan turanci sai mu dora.
All praise and adoration be to our Lord, our Creator, our Cherisher, Provider, our Protector, Allah subhanahu wa ta'ala. And may the benedictions and salutations be upon our Master, the Prophet, the Messenger of Allah, Muhammad, the son of Abdullah, sallallahu alayhi wa sallam, his family and his companions, those that followed him and shall follow him to the day of Yawm al-Qiyamah. May Allah keep us among. The day being Saturday, 22nd day of this glorious month of Ramadan, 1443 after Hijrah, which is equivalent to 23rd April 2020, 2022 Gregorian calendar. Our tafsir is still tafsir the 22nd as usual, and we are still in this important, important chapter, Surah Al-Baqarah. We stop at verse 25, where Allah subhanahu wa ta'ala is describing the enjoyment that the believers are expected to enjoy in the hereafter, that the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam should give glad tidings to the believers and those that work righteousness, that they have all the kind of enjoyment in the paradise. They have the gardens and all the enjoyment in the gardens, that is the Al-Jannah, and the description, part of the description of what the Al-Jannah. Then in the next important verse, Allah subhanahu wa ta'ala said, Inna Allaha la yastahi. Allah subhanahu wa ta'ala does not, or he doesn't shy Here is referring that Allah subhanahu wa ta'ala has the ability and he can do that, or he knows that. It is not difficult in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala to give example. He didn't find it difficult to give example as low as example of mosquito. Meaning that some people are looking at what kind of examples Allah subhanahu wa ta'ala is bringing and is making in all these verses that we have treated. That Allah subhanahu wa ta'ala is bringing example of rain, example of different kind of things that Allah subhanahu wa ta'ala has mentioned in the previous verses, that what will come out as a result of the rain of what and other things. All the examples that Allah subhanahu wa ta'ala has given in the previous verses, they are looking at are too low for Allah subhanahu wa ta'ala to compare or to give the example in this Quran. Then Allah subhanahu wa ta'ala now is telling and is denying what they are saying, because what they said is not the right thing. Allah subhanahu wa ta'ala give example. The essence of the example is for somebody to understand and compare it based on what he knows, based on what he used to see, based on what his knowledge is capable of understanding. Then Allah subhanahu wa ta'ala said, he doesn't shy. It is not difficult from him in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala to make example as low as a mosquito. To understand, the essence is to understand and now follow the truth. And what is above mosquito? You can give example of mosquito and as big as whatever you think of. Allah subhanahu wa ta'ala can also give example. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا, but with the example that Allah subhanahu wa ta'ala is giving, those that believe, the believers, وَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ, they will know that yes, the example that Allah subhanahu wa ta'ala is giving is the truth, is the right thing. أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ, the truth message of Allah subhanahu wa ta'ala, and is the truth that is coming from their Lord. Meaning whatever Allah subhanahu wa ta'ala is comparing or is trying to give example, they believe in it and they know it is true. And it is something that they will definitely see, even though Al-Jannah and other things that being described is not, it is part of unseen knowledge, that is ilmul ghaib. But yet they believe and they know it is true. Because Allah subhanahu wa ta'ala, even Allah subhanahu wa ta'ala himself, we have not seen him, but we believe in him. And anything that Allah subhanahu wa ta'ala is telling us, it is true, because we believe that the Prophet sallallahu alaihi wasallam is truthful and trustworthy. What he brought is also true. What is in the Quran is also true. So what Allah subhanahu wa ta'ala is giving us as example in this glorious, in this holy Quran, it is true. Those that believe, they know that it is true and they believe in it. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ, but those, the disbelievers, those that refuse, they reject the call of Allah subhanahu wa ta'ala and the call of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, then they will be saying, مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا? What does Allah mean with this example? They will be contemplating of denial. They will be confusing by themselves with the denial, or by the showing that they are denying or they don't believe what they are saying. Mother as a form of question, but it means that they are denying of the example of what Allah subhanahu wa ta'ala is saying. They don't believe that what they will get in Jannah, or what they don't believe in Al-Jannah or the hereafter or the hellfire and all the description that Allah subhanahu wa ta'ala said that these are the things that you get in Al-Jannah, and they are, Allah subhanahu wa ta'ala is trying to relate it and compare it with what we know. They are looking at what kind of example and they don't believe. So they are now surprised and even in a form of question, denying the truth that comes from Allah subhanahu wa ta'ala as a form of example in the previous verses. Yudillu bihi kathira. As a result, some are going astray, or many are going astray of all the examples that Allah subhanahu wa ta'ala gives. Because the Yahud, they end up saying, is it the mango we know in this world we are going to be given in hereafter? Then no need. We have eaten the mango of this world, so no need of getting the mango. Is it the apple we know that we've eaten, we have been eating? In fact, I have a farm of apple, so no need. So this is what the Yahud were saying as a result of the previous verses That Allah subhanahu wa ta'ala is giving examples of what? The hereafter, and then the Al-Jannah, that is the garden, and what they can get in Al-Jannah. Because Allah is comparing what we can get in Al-Jannah with what we know, even though they are not the same. Allah subhanahu wa ta'ala said in the previous verse that they are not the same, but they are, Allah subhanahu wa ta'ala is trying to compare it and tell us what we know. Because if Allah give another name that we don't know, we start talking, saying, what are those things that we don't even know? But when they say this one is similar to what you know, we know apple is sweet, we know banana is sweet, we know mango is sweet. So something that is similar, but the taste of it is even better. But they are now still saying, what kind of example are these? Why Allah subhanahu wa ta'ala is giving an example of this? If it is not just this, then we have plenty of it in this world. Because they reject the call of Allah. Because they reject the call of Allah and then the truth that comes in, that is the Quran. وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقُونَ. يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا. As a result, many have gone astray. They refuse to follow the right thing because as a result of those examples, because they don't believe in Allah and the message. Then they decide to refuse and they reject all these examples, and then what Allah subhanahu wa ta'ala said here with the previous example. وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا. And many also are guided as a result. Because looking at apple is something good, and the taste is even better. Some will believe that and then realize that there are enjoyment or there are good things in Al-Jannah, and then they will now accept the call and follow the truth and the right path for them to have the enjoyment of what Allah subhanahu wa ta'ala is giving example in the previous. Because when we look at even in the enjoyment in this world, these are part of the things, the fruits and the food and other things that we enjoy in this world. Allah subhanahu wa ta'ala is still trying to draw our attention with the world's enjoyment to tell us that what we can get in hereafter is better. So many, as a result, they believe and they accept the guidance and the call of Allah and the Prophet sallallahu alaihi wasallam, because they know that what they will get in Al-Jannah is better than this. Even though the enjoyment in this world is even something, talk less of something that is better, something that is cannot be compared, because the taste is different, and after eating it, you will not defecate, you will not urinate. So the enjoyment in Al-Jannah is actually far better than what we know in this world. So as a result, some have attained the guidance or accepted the guidance and the truth that comes from Allah subhanahu wa ta'ala, and they believe that the examples that Allah subhanahu wa ta'ala is giving in the glorious Quran is the truth. وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ. And it is only the fasiqeen that are going astray. Who are those fasiqeen? They are the Yahud. Even though at times they know, to some extent, they know that the Prophet, he is the truth messenger of Allah subhanahu wa ta'ala, and the message is from Allah subhanahu wa ta'ala, yet they deny. That is why Allah subhanahu wa ta'ala is describing them as fasiqeen here, and they are the ones who deny. And anybody that denies is also copying what? The Yahud, because they reject, they refuse to accept the religion of Islam and then the guidance of Allah subhanahu wa ta'ala, as all the examples given to them for them to understand and follow the straight path. But yet they refuse. That is why Allah described them here, and then this is a part of the description. May Allah guide us.
A wannan ayoyi kamar yadda muka saurare su, Allah tabaraka wa ta'ala yana nuna mana kunya ba ta hana faɗin gaskiya, kuma ba ta hana aiki da gaskiya, kuma ba ta nuna cewa mutumin da ya tsaya ma gaskiya baya da kunya, ko mutumin da ya yi aiki da gaskiya baya da kunya. A yau wasu sukan ce haka, amma mistake. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya siffanta kanshi a cikin suratul Ahzab, wallahu la yastahi min al-haq. Allah baya jin nauyi wajen faɗar gaskiya ko haƙaƙe gaskiya.
Kunya mai kyau da ake magana ita ce kunyar da za ta sanya ka bi Allah, ba kunyar da za ta sa ka saba ma Allah ba. Idan har muƙaddara akan cewa a ganni ina sallah abin jin nauyi ne a ƙauyenmu saboda rashin kunya ne, su ba su saba ganin haka ba. To mai saurare na, kana ganin cewa a fahimtar su na rashin kunya ne a yi sallah, kai za ka zama mara kunya ne ka yi sallah, ko mai kunya ka ƙi sallah? Me kuke gani? Na'am, ka zama mai kunya ka ƙi sallah, ko mara kunya ka yi sallah? Ka zama mara kunya. Kenan akwai abin da wani ne ke ganin shi rashin kunya amma ba rashin kunya ba ne. Kamar yadda akwai abin da wani mu ke ganin shi kamar ba rashin kunya ba ne, amma wurin Allah rashin kunya ne. Shi yasa abin da muke ƙoƙari mu yi a nan shine, za ku ga akwai wanda shi kunya yake ji ya yi abin da Allah ya sa shi. Wane, me yasa ba ka yin kaza? Ya ce wallahi shi kunya yake ji. Ya san gaskiya ne amma kunya yake ji. Yanzu dan Allah, ba wai ganin ido ba, eh? Mutum kamar bawan Allah nan da muke tare, idan ka kai matsayin sanato ko ka kai matsayin ɗan majalisa, kun san cewa ko itikafi abin kunya ne gunka, zuwa tafsiri abin kunya ne gunka. Na taɓa gaya muku wanda ya shiga itikafi aka ce kai wannan aikin marasa yi, har da ku honorable, kana distinguish, ka zo kana zaman masallaci, aikin waɗanda ba ka ma jin kunya. To idan kuka fahimci matsalar wannan sai ku ga cewa in dai yin aikin Allah shine kunya, wani ya san gaskiya ne kuma yana son yi. Yanzu ka ga wanda yake da rawani na sarauta ya taho da convoys ɗin shi, a ce za shi sauraren tafsiri misali, ko za shi sallar dare. Kuna gani ba? Bare kuma a gan shi da girman shi wai yana ta gogoriyo wajen shiga sahun gaba. Sai ya ga wannan aiki baya ne, abun kunya ne. Ana fahimta na? Saboda haka mas'alar cewa wai ka zamanto ka ɗauki abin da mutane suke gani rashin kunya ne, idan a shari'ance yin wannan abun daidai ne, to babu dalilin ka ji kunyar yin shi saboda mutane za su ce kaza, za su ce kaza, za su ce kaza. Ka yi ko me wani zai ce ya faɗa, ya ma daɗe bai faɗa ba. In dai Allah zai yarda da kai, duk wanda zai faɗa ma abin da zai faɗa ma ya je ya faɗa. Ana fahimta na? Sannan na biyu, kamar yadda na ce, zamani mun wayi gari rashin kunyar ta fi kunyar yawa, wanda kuma wannan matsala ce. Ana buƙatar mumini ya zama mai kunya. Kunya dukanta alkhairi ce, kuma an kwaɗaitar da mu zama haka. Yanzu saboda Allah, kana da mutunci za ka iya ka yi kitso ka shiga cikin unguwa, ga kitso a kanka, kai ba mace ba, ko kuma irin masu zana ƙadangarwa a jikin kafaɗarsu. Wannan kaga mai kunya bai kamata a sami haka tare da shi. Haka za ka ga akwai masu tiƙa rawa, abin ban mamaki. Wani ustazu in ka ga abin ko kyau bai mashi ba, wai an je fati ustazu da tiƙa rawa, bai ma iya ba, amma dai yi yake haka saboda cusa kai. To kaga nan gurin bai kamata ba a samu mai mutunci yana watsar da darajar shi da mutuncin shi saboda kawai tsabar an samu kai a wurin da Ɗan yake controlling wurin. Yanzu ya kai ga wai ba za a ce maka barka da zagayowar ranar haihuwarka ba sai an ma kiɗa dattijo yana rawa. Happy birthday. Ba wannan ba ma, yanzu za ku ga wajen bikin aure. Wai ita matan yarinya ji take ita bata kai ba, sai baba ya fito sun rawa gaban kowa. Baba da ɗiyar shi murna aure ne, wanda mu mun san wanda yake dattijo to ba ma a wargi gaban shi bare shi a sa shi wargin. Kenan za ku fahimci cewa rashin kunya akwai inda abin da bai ma dace ba a ganka a kan shi. Yana daga ciki wani ababe masu zub da mutunci, ko da halas ne, sai kai ƙoƙarin kauce masu saboda zubar mutunci. Misali, fitsari a tsaye. Kuna fahimta ta? Halas ne, ba haramun ba. Amma sai ka ga limamin kana fitsari a tsaye, yaya? Sai ka ce wal iyazu billah, duniya ta zo ƙarshe. Ai ba ma wai haka ba, wani abin da ma yake ɗauka ka ga liman kai ba hula, alamun tashin kiyama ne. Malam Zainuddin, kun ji dai. Ka ga liman ba hula, akwai wanda ya zo ya samu wai malam a teburin mai shayi, ya ce a fashe kwai, a haɗo indomi, a sanya rabin madara. Ya ce tab, duniya ta zo ƙarshe, liman indomi kwai har da rabin madara, liman ta. Wai duniya ta zo ƙarshe. Kenan abin da kuke ɗauka liman mala'ika ne, bai ci, bai sha, kuma bai san daɗi ba, bai san kyau ba. Ya ce a fashe kwai, a haɗo indomi da rabin madara, an ce duniya ta zo ƙarshe. Ba abin da ya rage sai tashin kiyama, tunda har liman zai ci waɗannan ababen. Alhali ba haramun ba ne. Ana fahimta na? Saboda haka matsalar kunya, akwai wani abin da kunyar ana yin ta ne saboda yanayi, ba wai cewa aka yi ba lallai tabbas abu kaza haramun ne, amma ana barin halas dan kunya, in ji Bahaushe. Saboda haka ‘yan uwa masu girma, Allah da ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma. Allah Tabaraka wa ta'ala wurare da dama a Qur'ani suna gwada maka siffantuwar Allah da kunya. Misali, da Allah ya siffanta jima'i da aula mastumun nisa, ko kun shafi mata. Kaga bai faɗi abin ƙarara ba saboda akwai nauyi a faɗi yadda abin yake. Hakanan game da zuwa bayan gida, sai ya ce auja ahadun minkum min al-ghaib, bai fassara shi yadda kamar yanzu muke cewa ba ƙarara. Shi yasa ko iyalinka gaya musu ba a cewa bayan gida ƙarara, ce yaron nan kashi yayi, sai ka ji maganan ta yi muni matuƙa. Ko kuma kashi nake ji, ko na tafi kashi, ko kashi nake yi misali. Kuma gaskiya ne, amma abin da wani yake ɗauka ma manya ma ba su wannan saboda tsabar sakayawa. Sannan ku diba ku gani irin zamanance da irin hanyoyin social media da aka waye gari a kansu a yanzu. Mace za ta yi abin da yake watsewa ne a darajarta da mutuncinta, sai ta ga to ai wa take jin kunyar shi, namiji ma ya ga wa yake jin kunyar shi. Duk wannan ba shi cikin imani. Alhaya'u minal iman, kunya wani ɓangare ne na imani. Saboda haka mu fahimci wannan gaba. Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan. Kar ka sake ko da wasa ka fassara Allah a matsayin.
Sunan ma'aiki alaihi salam a Ƙur'ani babu inda aka kira shi kamar gayen tuwo, sai an sakaya. Dan me? Alamu ne na kyara, alamu ne na kara ba kyara ba. Sai sanya Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, a abdina. Duk wannan alamu ne na girmamawa. Kuma da Allah Tabaraka wa ta'ala bai siffantu da sifa kamala ta kunya ba, to da ba za ka same shi ba yana ambatan zina da alfasha. Ya ce wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum. Kawai iya kalmar aka faɗa. Za a iya cewa zina, za a iya cewa kwanciya da namijin waje da sauran wasu ababe irin waɗanda ba su yi ba. Amma dai Allah sai ya amfani da kalami wanda za a sakaya. Shi yasa kai ma ka siffanto da haka a kalamanka na sakaya abu. Duk wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu koya na cewa kunya alkhairi ce, amma kunya akan gaskiya a bar kyama ce, a bar kushe ce, a bar tuhuma ce, abin zargi ne. Misali da na ce ma ka ji kunya a ganka wajen tafsiri, wannan kunya a bar tuhuma ce. Ka ji kunya a ganka sahun gaba, wannan kunya a bar tuhuma ce. Ka ji kunya a ganka kana sallar dare misali, ba kunya ɓoyewa ba, a'a wai har kai ma da baka da matsayinka ga ka kana wannan abun. To duk wannan yana daga cikin kunya wanda za a ce maka babu kyau. Ko annabin rahama yayi abu alaihi salam yayi abu, sai ka komo kana jin kunyar kai ma kai tare da shi yayi sunna ne. Duk wannan sai mu kiyaye. Bayan nan yana da kyau buga misali ba laifi ba ne a shari'a. Shi misali hanya ce ta koyarwa, hanya ce ta kai mutum nan da nan ya gane abin da ake magana. To amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa asali akwai zuciyar da ke shirye da ta ɗau haske, ita ce da an mata kwatance take gane kwatancen. Su ne waɗanda Allah ya siffanta da imani. Amma wanda ba su ba, to sai ka ga ana ta fama, ana ta kai ruwa rana, ba wai don bai da ƙwarwar ganewa ba. A'a, akwai wanda za ka gani shi duk inda yake daƙiƙi to sai an zo magana addini, daƙiƙi ne na ƙarshe. Amma in ana maganar duniya cikin sauri ƙasa da minti guda ya gane inda ka sa gaba. Su wannan wani haɗari ne mutum yake raye a kan shi. Saboda haka jinsi biyu abin da zuciyarsa ta ƙunsa ita ce take jawo sakamakon abin da ke fitowa daga gare su. Fasikai ƙunso mugun abu ya sanya hasken shiriya baya huda su. Muminai samun kyakkyawar zuciya ya sa hasken shiriya Allah ya ce yana kusa da ya same su ma ko ba a karanta masu aya ba. Shine ma'anar ya kadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Mai kanshi yana kusa ya kawo haske ko da wuta bata taba shi ba. Ma'ana zuciyar mumini tana gab da ta iya gane gaskiya ko ba a karanta mata aya ko hadisi ba. To idan mun fahimci wannan ayoyin, an karantar da mu Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffantu da siffar kunya, amma ba kunya ta ƙin faɗin gaskiya to ko ta buga gaskiya ba. Kamar yadda kai ma kunya alkhairi ce, amma ba ta ƙin aikata gaskiya ba ko yin abin da zai tseratar da kai gobe kiyama. Yanzu kun ga galibi mutum zai ce ma na san kaza gaskiya ne, amma to mutum ya za ka yi haka, jama'a na ta ganin, ko kuma in na yi ya mutane za su ce. To wannan sai ya sanya ka ji kunya, sai ka koma ma Lokacin da manzon Allah ya zo yana ce ma Abu Talib, ka ce la ilaha illallah, kalimar da za ta tseratar da kai daga wutar Allah. Ya ce duk ga abokaina, abun kunya ne a ganni cikin addinin yara. Kun ga kalmar kunya. Ƙarshe dai ya ce shi ya gwammace kunyar lahira da ta duniya. Kun san akwai masu faɗin haka ba? To saboda haka wani abun ba abun kunya ba ne, kai hankalinka ya kamata ya auna, shin abu kaza gaskiya ne? Abun kunya ne? In shari'a ta ce ka yi, to kakka ji nauyin ko me kowa zai ce. Amma abu kaza ko kowa ya ce ka yi, kai ka san bai dace ba saboda shari'a ba ta buƙatar shi. Allah sa mun fahimci wannan kalmomin. Na'am.
Inshallah. The most important lesson in this verse is shyness. Even though Allah subhanahu wa ta'ala said in this glorious verse, Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan. Meaning that Allah does not shy to give an example as low as mosquito. That does not mean Allah does not have shy, because shy is part of what? Is a good habit, is a good attitude. One has to have shy in his character, his behavior, in his words, and his anything that he finds himself doing. You have to be very careful and practice what the habit, shyness. Because the Prophet ﷺ said, Al-haya'u min al-iman. Shyness is half of iman, or is part of iman. Then whoever does not have shy, meaning that he has no complete iman. So it is good one to practice that. What shyness refers in this verse, Allah does not find it difficult in giving example as low as mosquito. It's not difficult in the sight of Allah. It's just the essence for somebody to understand the example that Allah subhanahu wa ta'ala is giving. That is the meaning of shyness here. Not shyness that Allah subhanahu wa ta'ala is not shy. Shy is a good attitude that Allah subhanahu wa ta'ala have it. And then look at the verses that Allah subhanahu wa ta'ala mentioned, or when we look at the content of the Quran, in many places Allah subhanahu wa ta'ala is shy and did not mention some things with their original names. But Allah subhanahu wa ta'ala used other words in order to cover, because he has the what? The shyness. Then everyone should also have, even the Prophet sallallahu alaihi wasallam have shyness. Then we should also copy and emulate this kind of character, this kind of behavior. But unfortunately, when we critically look at shyness, it's like into two ways. There is shyness of what? Doing wrong thing. While some, they have shy of doing something good, in which is rampant everywhere nowadays. Because some people, they are shy of doing something good. They are shy of coming to the first row, or they are shy of being a very good somebody. They are shy of doing a work of righteousness. Unfortunately, and you find them in doing wrong things, rubbish, dancing, that Allah subhanahu wa ta'ala said we should not. But they are not shy of that. In this regard, is a very good example. Allah said we deserve. Wallahi, he deserves to be recognized. It's not everybody that will have that has this kind of character. Senator, somebody to reach the level of senator and still attend this kind of tafsir. He look at everybody, we are all equal. There is no difference between me and you, him and others. Even though he's senator, but in the sight of Allah, the better person is the one who attend pious. The pious ones, they are the best people. But when you look at other senators, even if they attend tafsir, not this kind of tafsir. Then this is also an act of somebody, something that because other senators there or those that have the very important VIPs or the dignitaries or those that have rank or position in the society, they are shy of attending something good where people of low level or low level are used to attend. This is not a good shy, of course, because nobody knows who is best. The only best that Allah subhanahu wa ta'ala said they are the better people, Are those that have the piety. Who knows? The one that you look at or you look upon that is very low in the society will have or will attain the highest level in Al-Jannah. And the ones that you are thinking that these are the rulers, they have big positions. But at the end of the day, some did not even enter Al-Jannah. Then why will you mingle with those kind of people? The only thing is, let's look at where it's happening. That is the good things, the righteous work. Let us be part of it. We shouldn't be shy of attending any kind of good righteous work or righteous deed. Let's be part of it, and then we shouldn't be shy. And the same thing in our various character. I want to give example. One has given example, but this one, I want to explain more on this important thing, because our marriages these days is something else, wallahi. Our marriages, especially those that feel that yes, they have money, they don't shy at all. They look at to have cocktail party, to have dance, to dance, to have all kind of party with their in-laws. It's nothing. In those days, any marriage that they have cocktail party or they have party, wallahi, they look at them as they are not complete Muslims. But nowadays, it is something that people proud of. They look at it as a good, as a something that if you do not do, you are not a complete human being. They don't even shy of practicing such things. Marriages nowadays, wallahi, if you see the dress, if you see the party, if you see what is happening between the groom and the bride before their in-laws, before other people, and the kind of dress other people dress that day, wallahi, is something else. In fact, we end up copying our neighbors, what they do in their place of worship. Because when they want to marry, they attend their own place of worship, they dress anyhow. But that is the kind of dress people nowadays Muslims are dressing. They dress like they are going to church. But when you ask, they are going for party, wedding as a Muslim. What kind of dress is that? They are not shy of that. But when you ask somebody, come and recite Quran or come to the mosque, they will be shy. Kai, this kind of my dress or the makeup I made, I cannot perform ablution. Wallahi, some of the bride to groom too. They stay for 3 days, for 2 days, for the whole of the day. They will not pray. They will not pray because they are shy of what? Washing of the makeup and whatever. Means that they are not shy of doing the wrong things, but they are shy of doing the righteous deeds. What is that? Actually, is something that actually the shaitan has turned it upside down. When we look at it, it is upside down, of course. What we are supposed to be shy of is what is bad. But that what will make some people pride, beat chest. Yes, I've done this. I've attended this. My wedding this, my wedding that. Why they are shy of something good? When you ask them for, they have never been to the first row in the mosque. They have never been once in their life or doing something good. To ask them to come and recite in public, they say, Kai, no, I know it's good, but I feel like if I do it, guy, man. I can't do that because they are Muslims, but they are looking at after reciting the Quran, they will be calling him Ustaz. Ah, this Ustaz. Ah, he's not Ustaz. They is looking at to call him Ustaz is something bad. To call him Ustaz is something bad. Why when we look at Ustaz or Malam, the one we are looking at, they are very close to Allah subhanahu wa ta'ala. And you feel shy of being close to Allah, to be ascribed as Ustaz, the one that is close to Allah subhanahu wa ta'ala, then there is problem. Means that our head turned upside down. Our brain is not working well. For us to start thinking and believing that what is good is something to shy of. What is bad is something to have pride, to pride with or proud of. Then our head is upside down. Our brain is not thinking well. Let's think well and look at what is the right thing. We shouldn't look at what the world is going about. We should be very careful, because if you continue like that, who knows what is going to happen in the next generation. Look at before, it wasn't like this. Even though before, there are some things they are looking at, yes, they are not good yet. But now it's getting worse.
What will happen next? Then we are moving to danger. We start saying, it shouldn't be with you. It shouldn't be with me. Let it be somewhere. And we are not even hoping to happen. But we should start from me and you. We shouldn't make it possible from my area or from my around me. Me as a person, I will not do it. Then I should try also to convince others, those that are around me, so that it will not happen again. Not only marriages and other things. Birthdays. Birthdays in the onset, originally, is not good. But yet, people are celebrating birthday with something that is out of Sharia. Yet, they are not shy of that. But some, they will be shy of, if they were asked, happy birthday, they cannot say, I cannot reply. If I did not post that today is my birthday, they will look at and they are not wise. They are shy of their counterpart or their friends that they did not do something wrong. Something good that you attend mosque, you are shy of telling people that I'm coming from the mosque, or I'm coming from tafsir, or I'm going to tafsir, or this is what I'm doing. Oh, this one is very serious. We need to start looking at those things and start changing ourselves. May Allah guide us aright.
To lokaci ya yi wanda za mu dakata, kuma jiya ya kamata a ce mun amsa tambayoyi, ba mu amsa ba, muka ce sai yau. To wata tambaya ce doguwa kuma da turanci. Ana ya ce essay question ce ba medium.
Quickly, please educate me the more and other Muslim brothers on the following. What is the advantages of salutation and the need for circulating it among the Muslim brothers? You may please relate to إذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن.
So the salutation, saying Assalamu alaikum, is something that our Prophet sallallahu alaihi wasallam encouraged all Muslims to try to spread wherever he found himself. قال أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. Means that you have to spread salutation by saying Assalamu alaikum. Even there is another tradition saying Ala man arafta wa man lam ta'rif. Whether you know that particular Muslim or you don't know him, you have to say Salamu alaikum. Then wherever you are entering, Almighty Allah asks you to say Assalamu alaikum. And the Assalam is the salutation of the people of Jannah, tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. So it is very important. Even there is one tradition saying, La tadkhulul jannata hatta tahabu. You are not entering paradise unless if you love each other. Awala adullukum ala ma idha fa'altum tahabbtum. May I show you what to do in order to love each other? Afshu salama bainakum. You have to spread salutation by saying salam. That is the only way which you love each other, inshallah. So this is some of the traditions so showing the importance of salutation and spreading salutation between Muslim between themselves.
The second question says, enlighten me on Nisa verse 54. Or do they envy mankind for what Allah has given them of His bounty? Equally, Hadith, guard against envy. Verily, envy destroys good deeds, the same as fire burns to firewood.
So even though the time is very short and limited, that cannot allow us to make details of an explanation pertaining this verse. Allah Azza wa Jalla, He says, Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, where He mentioned envy, that you do not look somebody having bounty from Almighty Allah and start feeling bad towards him because of what he has.
At critically that when you are accusing somebody for having something, just like you are saying the Almighty Allah, who is the planner, who is the one provide what he has. Now you are saying, Allah, what you did is not good. I'm not enjoying what you did for so, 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 so person. Allah Azza wa Jalla is not waiting for your enjoyment so that to give somebody favor. That's why Almighty Allah accusing those who are feeling bad because of favor bestowed from Almighty Allah to somebody. So, Am yahsuduna nasa, the verses try to drop our attention that being envy is something very bad. And like in Hadith, the Prophet sallallahu alaihi wasallam is saying, Wala tahasad, do not envy each other. You have to try to accept whatever Almighty Allah gives somebody as a favor. You have to feel happiness because of your brother now has so, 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 so. But when you see somebody is money, you start saying money misrun. Means that the money just go to wrong hand. That is according to you. But Almighty Allah is not waiting to know what is your view or what is your suggestion or what do you see in order to give somebody what he planned to give. So envy is something very bad. It's one of the capital sin.